Bismillahir Rahmanir Rahim wa salatu wa salamu ala ashrafil mursalin sayyidina nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Za mu ɗan yi tunatarwa a cikin wannan ɗan maƙɗa musawwar akan ainihin wasu hukumce-hukumce daga cikin azumi. Kamar yadda muka sani cewa azumi shine a kame daga dukkan abinci ko abin sha tun daga hudowar alfijir har ya zuwa faɗuwar rana, ta hanyar da kuma nisantar ainihin kusantar ainihin iyali. Wannan shine ainihin azumi. To amma wannan magana ta cewa wannan fa shine zance na zahiri, shine abu mafi sauƙi a cikin azumi, kamar yadda Ibn Rajab yake cewa shine kamewa daga cikin abinci, abin sha tun daga hudowar rana. To amma haƙiƙanin gaskiya wannan ba shi ba ne haƙiƙar azumi. Yauwa, kawai ka kame daga ci da abin sha ba shine haƙiƙar azumi ba. Haƙiƙanin azumi yana nan a cikin tsoron Allah. Duk azumin da bai sa mutum tsoron Allah ba, ba azumi ba ne ba. Menene tsoron Allah nan? Tsoron Allah nan a ce ma da'atin lahi, kamar da Allah ya ce mana kutiba alaikum siyam, ya ayyuhal kutiba alaikum siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. To wannan taqawa an sanya mu, an farlanta maku azumi ne don ku samu tsoron Allah. To wannan tsoron Allah shine hadafi. Dukkan ibada tana da hadafi. Misali, me hadafin sallah? Allah ya faɗi mana cewa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Hadafin zakka, khudh min amwalihim sadaqatan tudahhirhum wa tuzakkihim, tana tsarkake dukiya da zuciya, ita ma ta kusanta da mutum ya zuwa ga Allah. Haka nan aikin hajji shi ma, man farada fihin alhajj, alhajj ashrun ma'lumat, wa man farada fihin alhajj fala rafatha wala fusuqa wala jidala fi. Shi ma aikin hajji dukkan shi yana so ya koya ma takawa ne. Kai gaba ɗaya ma ibada, gaba ɗaya ibada hadafinta shine tsoron Allah. Allah ya ce mana ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum alladhi khalaqakum wal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Dukkan ibada hadafinta tsoron Allah. To yaya za a yi mu samu tsoron Allah nan a gurin azumi? Ma damar muna azumi, wato kawai muka ce mun kame daga ci daga sha shine azumi, amma ba mu riƙe harshen mu ba daga aukuwa a cikin maganganun banza, ba mu riƙe ganin mu ba daga faɗawa daga abin banza, ba mu kiyaye kunnuwan mu ba daga sauraron abin banza, to wannan ba azumi ba ne ba. Manzo sallam ya faɗi mana cewa man lam yada qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi haza min an yada na'amahu aw sharabahu. Wanda yake yin azumi bai daina yin maganar ƙarya ba, bai daina yin aiki da ƙarya ba, bai daina amfani da zancen ƙarya ba, to Allah baya da buƙatar ya ba abincinsa ko ya ba abin shansa. Haka wannan ne sai ba wai kai kamewa ba daga barin sai abinci, abin sha. Wannan yadda Ibn Rajab ya faɗi shine mafi sauƙin abu a cikin azumi. Amma ibada mafi wahala ita ce kame harshenka, kame bakinka, kame kunnuwanka, idanunka. To amma ta yaya za mu ta haƙiƙin waɗannan abubuwan? Hanya ɗaya ce, shine komawa zuwa azkar. Shugabansu shine karatun Qur'ani a cikin watan Ramadan, saboda manzon sallallahu ya kasance yana karanta Qur'ani, amma a shekarar ƙarshe duk watan Ramadan Jibril na zuwa suna yin muraja'a tare da shi, amma a shekarar ƙarshe ma sau biyu ainihin mala'ika Jibril ya zo masa. Kuma a wannan Ramadan ɗin nan shine aka so, tunda watan Qur'ani ne, mu yawaita karatun Alƙur'ani. Idanuwan ka su riga kallon Qur'ani suna karantawa, kaga ballantana ka zai ka gano abin da zai karya ma azumi. Bakin ka ya riga faɗi me? Ya riga faɗin kalmat na Qur'ani, ayoyi na Qur'ani yana karantawa, yana kunnuwanka ba sa sauraron komai sai Qur'ani ko kuma wasu azkar ɗin. To tafi kawai wannan hanyar ce kaɗai za mu samu wannan taƙawan nan. Kuma ya zama na misali, in dai har ya zama a ce kai Ramadan ya shigo ma kana noman rayuwa ka kawai ba ka jin wani canji, duk maganar da kake faɗi da zage-zagen da kake kana yi ba wai, to ka fa kaddara ka cikin waɗansan masu kawai jin yunwa. Ba za su ya faɗi mana cewa rubba sa'imin laysa lahu min siyamihi illa al-atashu wat ta'ab. Maza sanan ya ga ce illa al-ju'u, afwan, illa al-ju'u wal atash. Da yawa daga mai azumi baya da sakamakon azuminsa sai sakamakon yunwa da ishirwa. Don haka ina jawo hankulanmu da mu kame harsunanmu, mu kame ganinmu, mu kame kunnuwanmu, ƙafafuwanmu kar su kai mu sai gurin alkhairi, hannuwanmu kar su mai wani aiki da sun sai a gurin aikin alkhairi. To ta haka ne za mu yi ta haƙiƙin wannan ainihin babbar ibada wanda za mu samu wannan garaɓasa, mu shiga cikin wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce mana man sama Ramadanan aw man qama Ramadanan imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambihi. Ma'ana wanda ya tsaye Ramadana, ya azumci Ramadana, to za a gafarta masa abin da ya gabatar na daga zunubinsa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Ramadan.